674 ne suka kamu da zazzaɓin lasa a faɗin ƙasar daga cikin ƙananan hukumomi 93 da ke jihohin ƙasar 18. NCDC ta ce daga cikin waɗanda suka kamu da cutar, mutum 127 ne daga cikinsu suka riga mu gidan gaskiya, wato a tsakanin Janairu zuwa watan da muke ciki na Afrilu. Hukumomi a jihar Agadas da ke arewacin jamhuriyar Nijar sun kaddamar da gagarumin bincike bayan sace wata baturiya 'yar asalin ƙasar Switzerland mai suna Claudia Abad da wasu suka yi da yammacin ranar Lahadin da ta gabata. Rahotanni sun ce an baza ɗimbin jami'an tsaro a unguwanni da dama na babban birnin inda ake zaton maharan sun buya. Wannan wani mazauni ne daga cikin unguwannin da ke wato jami'an tsaro suka kai samame, ga abin da ke cewa.
Kwana 2 aka yi nan dai jama'an tsaro wallahi akwai su. Inda nake maka fira nan kusa da shagona ma, wallahi jama'an tsaro nan suka kwana suna ta sintiri kuma suna binciken motoci. Duk mota da take da gilashi mai baki sai an bincike ta, an buɗe ta, a diba bayan ta, a diba kujeru, in babu komai sai a wuce. Kwana 2 su yi kai suna bincike, kuma har yanzu ma ba su bar binciken ba, suna ta yi. Wallahi haka ne, an ɗauki matakan tsaro duka hanyoyi karce na Nasarawa, tunda nan aka ce an ji kishin kishin abubuwa a nan wurin nan, kamar an ji wani ɗan abuje na cewa ke akwai wani abu, tunda an yi tarasan ko wani salulata ne ko menene. Wato dai gaskiya jama'an tsaro sun zo sosai, akwai na police, akwai na anti criminal, kuma akwai na gendarme, na gendarmerie, su ma duk suna nan, sai da suka zo suka ta sintiri dai a cikin garin Ghana, a cikin karce na Nasarawa. Eh, wannan gaskiya hakan ne, an ɗauki matakan tsaro kuma ana nan ana ta bincike insha Allah.
To a nan da alama Najeriya na ƙoƙarin gyara alakarta da makwabciyarta Nijar yayin da ministan harkokin wajen ƙasar ke jagorantar wata tawaga ta musamman zuwa Yamai, babban birnin ƙasar. Yanzu haka dai Yusuf Maitama Tuggar ana sa ran zai isar da sako na musamman da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarce shi da isarwa ga shugaban gwamnatin sojin Nijar ɗin, Janar Abdurrahman Tchiani. Ziyarar dai ana ganin za ta farfado da kawancen da ke tsakanin ƙasashen biyu bayan tsamin da dangantakarsu ta yi sakamakon juyin mulkin watan Yulin 2023. Ana sa ran Tugar zai kuma tattauna da takwaransa na Nijar kan batutuwan da suka danganci tsaro, hulɗar kasuwanci, bunƙasa tattalin arziki da kuma alaƙar kan iyakoki. Mahukuntan Mali sun rufe reshen kamfanin haƙar ma'adanan Canada na Barrick Gold da ke babban birnin ƙasar Bamako kan zarginsa da ƙin biyan haraji a ci gaba da rikicin da ya dabaibaye kuɗaɗen shiga da ƙasar ke samu a fannin haƙar zinare. Ga dai Hauwa Halliru Gwangwazo ɗauke da.
Wasu majiyoyi da ke da alaƙa da lamarin ne suka tabbatar wa kamfanin dillancin labarai na Reuters baya ga sanarwar da kamfanin ya fitar, yana mai cewa a makon nan ne gwamnatin Mali ta rufe reshensa da ke Bamako tare da barazanar ƙwace iko da mahakar zinare ta Loulo-Gounkoto wadda aka rufe idan har ba a buɗe ta ba tare da biyan haraji. Dangantaka ta yi tsami tsakanin kamfanin mallakin 'yan Kanada da Mali tun shekarar 2023 bayan sanya sabbin dokoki a fannin ma'adinai da ƙasar ta yammacin Afirka ta yi. A watan Fabrairu ne Reuters ta rawaito yadda wasu tsaffin jami'an kamfanin biyu ke jagorantar tattaunawar gwamnati da kamfanin a yunkurin kawo ƙarshen tarnakin da ke tsakanin su, wadda ta kai ga sanya hannu kan wata yarjejeniya da har yanzu gwamnatin mulkin sojin bata amince da ita ba. A halin yanzu an haramtawa ma'aikatan reshen kamfanin na Bamako damar shiga ciki, ko da yake matakin bai shafi mahakar Loulo-Gounkoto da ke yammacin Mali ba, wadda dama aka dakatar da ayyukanta tun watan Janairu bayan gwamnati ta ƙwace kusan tan 3 na zinare da kamfanin ya mallaka saboda zargin sa da gaza biyan haraji. Majiyoyi sun ce ana sa ran gudanar da tattaunawar sulhu akan lamarin a mako mai zuwa.
An gaishe da Hauwa Gwangwazo. Gwamnatin shugaba Donald Trump ta gabatar da ƙudurin daina ba da tallafi ga rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya saboda gazawar da ta ce rundunonin na yi a ƙasashen Mali, Lebanon da kuma Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Amurka ce dai kan gaba wajen tallafawa ayyukan wanzar da zaman lafiya a sassan duniya, inda take samar da kusan kaso 27 na kasafin da ake buƙata. To domin jin yadda masana ke kallon matakin da shugaban na wato shugaba Trump ke shirin ɗauka, mun tuntuɓi Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke Jami'ar Bayero a Najeriya.
A ita dai Amerika, ɗaya daga cikin abin da ya sa ta yi tasiri a siyasar duniya shine ƙarfin tattalin arzikinta wanda take tallafa wa ƙasashe da yawa. Misali, lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu, Amerika ta taimaka aka farfado da Turai, wane ya ba ta tasiri a duniya. To yanzu Trump da ya fara ɗaukan matakin cewa zai janye irin wa'annan tallafi, to a gaskiya zai zamanto rashin wayo ne siyasarsa. Dalili kuwa shine cewa tasirinta ita Amerikan zai ragu ba kaman da ba, wanda kuma yawanci a siyasa Kuɗin da ake zuba ba shine ma'anarsa ba, ba kawai yanzu tasirin shi yake ba, har gaba.
Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasar duniya daga Najeriya. Rundunar tsaron RSF ta Sudan ta sanar da kafa gwamnatin adawa a ƙasar daidai lokacin da yaƙin basasa ke cika shekaru 2 da farawa. Ga Rukayya Abba Kabara ɗauke da ƙarin bayani.
Da yake jawabi, shugaban rundunar kai daukin gaggawa ta RSF, Janar Muhammad Hamdan Dagalo, ya ce sabuwar gwamnatin da aka kafa a ƙarƙashin jagorancinsa za ta shugabanci yankunan da ke ƙarƙashin ikon sojojinsa. Sanar da sabuwar gwamnatin na zuwa ne a daidai lokacin da zarge-zarge ke ƙara ƙamari kan sojojin a game da yi wa al'umma kisan kiyashi, musamman a yankin Darfur, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce harin baya-bayan nan ya kashe mutane sama da 400. Yayin da yake jawabin sanar da sabuwar gwamnatin, Dagalo ya kuma kafa wani kwamiti mai kunshe da mutane 15 da za su sanya idanu a dukkanin lardunan ƙasar, yayin da wasu kuma za su mayar da hankali kan lardin Kordofan. A Talata da ta gabata, Birtaniya, ƙungiyar Tarayyar Turai da wasu ƙarin ƙasashe yayin taron birnin London sun buƙaci a tara sama da euro miliyan 813 don farfado da ƙasar, sai dai kuma hakan ya ƙara haifar da baraka a fannin diflomasiyya.
To, an gaishe da Rukayya Abba Kabara. Tsohon shugaban Amurka Joe Biden a karon farko tun bayan saukarsa daga karagar mulki ya yi furuci dangane da kama ludayin wanda ya gaje shi, wato Donald Trump. Joe Biden, wanda ke magana a game da muhimmancin marasa ƙarfi a birnin Chicago, ya zargi Trump da kuma waɗanda ke mara masa baya da ƙoƙarin ƙwace dukiyar talakawa don baiwa attajiran ƙasar. Ga dai kaɗan daga cikin fassarar kalamansa.
They want to wreck it so they can rob it. Why do they want to rob it?
Suna ƙoƙarin rusa tsarin inshorar tallafawa marasa galihu ne, daga nan kuma sai su sace dukiyar da ya kamata ta je wa talakawa.
In order to deliver huge tax cuts to billionaires and big corporations and keep it going. They want to make permanent the 2017 tax cuts, which overwhelmingly benefited the wealthiest Americans and biggest corporations.
Ko saboda me suke yin haka? Suna son zabtare waɗannan kuɗaɗe ne domin amfanar da attajirai da kuma manyan kamfanoni. Suna ƙoƙarin rage harajin da aka fara karɓa a shekarar 2017 da aka lafta wa manyan attajirai da kuma kamfanoni.
That's going to cost $5 trillion. In order to deliver huge tax cuts to billionaires and big corporations and keep it going.
Idan aka yi sakaci suka rage kuwa, hakan zai haifar da asarar dala biliyan 500.
They want to make permanent the 2017 tax cuts, which overwhelmingly benefited the wealthiest Americans and biggest corporations.
Ina za a samu wasu kuɗaɗe domin cike wannan giɓi? Da gangan suke neman haddasa giɓi, daga nan kuma sai su fara neman wasu kuɗaɗe, amma ta hanyar zabtare asusun taimakawa marasa galihu.
Where are they going to get $5 trillion to pay for it? Other than continue to run the deficit. And then by taking the money from someplace else, Social Security and Medicaid.
Fassarar kalaman tsohon shugaban Amurka Joe Biden kenan. To, mahukunta a Birtaniya sun bayyana cewa dokar daidaito ta ƙasar ta bayyana cewa wadda aka haifa da halittar mace ita ce za a kira da mace, inda suka yi watsi da hujjar gwamnatin Scotland na cewa ana iya ɗaukar waɗanda wato mazan da suka sauya jinsinsu zuwa mata a matsayin mata. Alƙalin kotun kolin ƙasar mai shari'a Patrick Hodge, a yayin shari'ar sauraron korafin da ƙungiyar da ke fafutukar kare hakkin mata ta shigar gaban kotun, ya ce alkalai biyar na kotun sun amince cewa kalmomin mace da jinsi a cikin dokar daidaito suna nufin mace da aka haifa da halittar mace. Hukuncin kotun dai ya ce waɗanda suka sauya jinsi kuma aka baiwa takardar shaidar da ta amince da su a matsayin mata bai kamata a ɗauke su a matsayin mata ba. Faransa a jiya Talata ta ƙudiri aniyar korar jami'an diflomasiyyar Algeria 12 tare da dawo da jakadanta gida a wani mataki na bai ɗaya bayan da Algeria da ke arewacin Afirka da ba da umarnin korar jami'an diflomasiyyar Faransa 12 a ƙarshen makon da ya gabata. Ana dai ci gaba da kai ruwa rana tsakanin ƙasashen biyu bayan da 'yan sandan Faransa suka tsare wani jami'in ƙaramin ofishin jakadancin Algeria bisa zarginsa da hannu a sace wani ɗan adawa. Ministan cikin gida Bruno Retailleau yana mai bayyana matakin Faransa a matsayin abin da ya dace.
Il faut dire stop à l'escalade.
Kamata mu ce ya isa a wannan tsokana wacce aka ce wasu jami'an Faransa na cikin gida ne suka janyo hakan, wanda ya kai ga amfani da kalamai masu zafi da ba su dace ba ga Faransawa, 'yan ƙasa da baƙi.
L'escalade initialement provoquée par des provocations politiques du ministre de l'Intérieur français, qui utilise un vocabulaire guerrier totalement inacceptable, un ton insupportable pour des millions de Français, binationaux ou non.
Abin da ya dace shine na samar da hanyar diflomasiya da nufin magance wannan matsala wanda zai taimaka don kaucewa sake fadawa cikin wani sabon rikici marar tushe da kuma zai haifar da tashin hankali.
Il faut désormais trouver des solutions diplomatiques pour qu'aucune situation particulière, pour qu'aucun nouvel événement ne puisse servir d'alibi à une détérioration supplémentaire, à une escalade.
Fassarar kalaman ministan cikin gida na Faransa Bruno kenan. To, ƙungiyar Hamas ta fitar da wani faifan bidiyo a ranar Laraba da ke nuna wani Bayahudi da aka yi garkuwa da shi a raye. Yana mai kira da gwamnatin wato ga gwamnatin Isra'ila da shugaban Amurka Donald Trump su taimaka su kuɓutar da shi. Kafofin yada labaran Isra'ila sun bayyana sunan matashin da Rom Braslavski daga birnin Kudus, wanda Hamas ta yi garkuwa da shi a wurin bikin rawa na Nova, wato lokacin da suka kai hari kan Isra'ila a ranar 7 ga Oktoban 2023. Cikin faifan bidiyon na kusan mintuna 7 a nuno Rom na ɗaga rigarsa domin bayyana alamun taban da ke jikinsa saboda raunuka.
Matashin dai yana roƙo cikin wani yanayi da ke naman ai gaggawar kuɓutar da shi, yana mai jaddada cewa yana cikin wani yanayi na rashin abinci da ruwa.